Muku fatan alheri. Na biyu kuma zan kai wa saƙo ta'aziyya ta da sozawa waɗanda aka kashe muna cikin yankin Tera. Ina ta'aziyya da waɗannan bayan Allah da aka kashe. Kuma Allah ya sa sun yi makoma ƙwarai, Allah ya sa aljanna ta makomarsu, kuma uwayensu da matansu da iyalinsu su ɗauki hankuri. Yanayi na an ka shigo wanda sai an kai zuciya nesa, kuma Allah ya riga azo haka nan. Kuma duk son da muka yi musu, Ubangiji ya yi mu son su, amma ya zo ya amshi abi ne. Dan a haka mu yi hankuri mu samu zuciyarmu ruwan sanyi. To amma kuma duk da haka, gaskiya ta Allah, abin ya ci min tuwar ƙwarya, abin ya ɓata min da rayuwa, ya so min da rayuwa hiyar zatto. Yanzu ina wata shawara zan basuwa, shawara ta wadda lalle ba a son ta, ba ta ƙwaraita ba, amma kuma biski da gaba da an kawo yanzu cikin Nijar da Mali da Burkina da Chadi, ya kamata su ta tsaye da kansu. So san da su so zana, so san da so zana kuma sun kai juyin mulki, so san da kuma juyin mulkin da sun kai ba cikin ana son su ba. Son da ba a yi musu, ba wai kwarfula ba son su ba, ba wai talaka ba son su ba, mai 'yan siyasa wurin da an kauce su ba son su. Duk shine abubuwan gazan mai tsaye da aka nana yi cikin wannan ƙasa ukun gasuwan kama huɗu. To yanzu an ce 'yan ta'adda su shigo daga Benin su to su buga cikin Nijar su koma, su shigo daga Cote d'Ivoire su to su buga cikin Burkina su koma, su shigo daga Najeriya su to su buga cikin Nijar su koma. Kuma 'yan ta'adda an tabbata tabbat tabbat, ba wai zancen wai a ce tura ɗaya na ɗarme da su ba, a'a, ba tura na sun kaɗare musu gindi ba. Duk waɗannan ƙasashe da na kira masu ƙasashen sun kaɗare musu gindi. In an ka taima an ka bincika cikin 'yan ta'addar ga duka waɗanga, akwai sozan ƙasashen da na kiraya tare da su, su da koya masa komi, su da rikansu, sai sun kai wurin za su yi ɓanna, in sun kai ɓanna kuma su komo tare da su. To menene ya sa da Niger da Mali da Burkina da Chad ba su haɗe kansu wuri guda? Su haɗe kansu wuri guda a yi tahiya guda. Muhammad ɗan na Idris Deby, in tsakani da Allah shi kai shina tare da waɗanda soza, ba wai tahiya ta zata leƙon asiri ba da waɗanga sozawa abin da ya wakana shina ba ƙungiya su gola cin labaru ba. In tahiya ta zata tsakanin da Allah wanda za a yi a tare da shi da gaske da gaske shi kai. To ni ga wata shawara zan basuwa. A ita Kamaru tana gangan yankin iyakar Najeriya da gaman yankin Yarbawa ko? Ai cikin duk rigimar da aka cikin Najeriya ba a taɓa shi yadda an ce an kai hari cikin yankin Yarbawa ba ko? Yanzu kuma duk rigimar da aka yi iyakar Nijar ba a taɓa shi yadda an kai hari cikin Benin ba ko? Duk rigimar da aka yi ba a taɓa shi an ce yan ta'adda sun kai hari cikin Cote d'Ivoire ba ko? To ku diba ku gani fa, biri ya kama da mutum fa. To amma yanzu ina roƙon Abdulrahman Tchiani da Hashim Kwaita na Mali da Ibrahim Traore da Muhammad Idris Deby, to so lokacin kwana ya ƙare gare su. Yanzu lokaci ne kai wanda za su haɗe kai da su da sozawansu. Su ma kansu da ake ana musu zamba, ana kashe musu sozawa yaran su, su mai samurtani. Yanzu ya kyauta cikin sozawa na waɗanga ƙasashe a hessa sozawa waɗanda an san sun san aikinsu, a gince kuma sozawan Rusiya da na Iran da na Koriya da na Turkiya, a kawo soza ko da abin son kai 2000 na, a ɗebi soza na son kai ko da 4,000 na ko 5,000 a garwaya musu. Su ma kansu a ba su makamai, rabi a raba su kashi biyu, su shigo ta cikin yankin Chadi su zamna, kingi su zamna cikin Niger, kingi su zamna cikin Burkina, kingi su zamna cikin Mali. Yanzu su shiri su ma kansu. Kai fa zamba fa babu wanda bai iya ta ba fa. Ba ha kusu dai na iya zamba ba. In kusu na da zamba, wallahi kuregi ya yi zamba. Allah guda. Mu ma kanmu wasu suka suna ɗaukar tori suna zakwa suna kashe mana al'umma, mu ma mu ɗauki namu tori suna kanmu. Ƴan ma so za ba su sana ba a ɗauki ƙananan yara a koya musu makamai. Ai kowace ƙasa tana da dokar da ƴan ɗan ta'adda ya shigo ya ka cikin wannan ƙasa ya sha ko da ya komo cikin ƙasar da shiga ya sha ko. Tun da wata ƙasa ba ta da ƴancin ta ce ta ɗauko makamai ta ce ta shiga ba an ba ta ƴanci ba. Yanzu so zamanin Nijar duk korar da sun kai ma ƴan ta'adda da sun shiga cikin Benin dole su jaye. So zamanin Nijar duk korar da sun kai ma da su da na Burkina sun kore ƴan ta'adda da sun shiga cikin Cote d'Ivoire dole su jaye ko.
Da sun shiga kuma cikin Najeriya kuma dole su jaye ko, saboda ba su da yancin shiga. To kenan mu ma kamar mun ka ɗebi namu 'yan ta'adda namu na kanmu, waɗanda mun san namu na su zamu na mun ka da waɗansu waɗanda mun shirya ma wannan su ma sun can su ma kan sun haɗe kai da Faransa. Kenan mu ma kamar sai mu haɗe kanmu da Rusiya da waɗannan ƙasashe da na kiraya. Mu ma kamar mu hista mu ƙungiya ta 'yan ta'adda, amma tana ƙarƙashin iko. Warta su ta ƙarƙashin iko mayya mayya. Mu ma mu hista mu tana ƙarƙashin iko mayya mayya. In sun ka shiga da Chad su shiga yankin Kamaru, su zo su ci uwar Yarbawa, ba Hausawa namu na Najeriya ba. Su ci uwar Yarbawa su koma su cikin Kamar su yi kwancin su. In sun ka an ka kwanaka nan kuma su shiga yankin Burkina da Mali, wai da abin da Burkina, su shiga cikin Benin su rakata ma shegiya wuta ta hita hankali, su koma su yi kwancin su. In sun ka tsere sun ka shigo cikin Niger ko cikin Burkina, an ga uban zai ɗauko jirgi ya ce shi buge su. Ko an ka kwanaka kuma a gince a hari kuma na gaskiya, kuma su shiga cikin Cote d'Ivoire su rubga ma Cote d'Ivoire wuta ta hita hankali, su koma cikin Burkina su yi kwancin su. To a tai hakan ga ba haka na aka san ƙasashen ba. Eh? Ba haka na aka san ƙasashen su zamana haka nan ba. Ko wace ƙasa da ta'addanci ba. To a tai tahiya. Ai dole in tahiya ta yi tahiya, dole za a komowa a ce kowa shi tsare ƙasar shi. Eh? Na tabbata yau inda an ka ce 'yan ta'adda na cikin Nijar ɗaya na ba na waɗansu ƙasashe makwabta ba, wallahi kwana 10 ya yi yawa a ce an ƙare da su. 'Yan ta'adda na cikin Burkina, in su kaɗai na cikin Burkina ba na wata ƙasa da shigowa ba, kowace ƙasa ta tsare imanin, ta tsare makwabtanta. Ba su kwana 10 Ibrahim Traore ya ga baya gare su. Haka nan Nijar ba su kwana 10 Abdurrahman Tchiani ya ga baya gare su. Na Burkina hakan ga ba su kwana 10 Traore ya ga baya gare su. 'Yan ta'adda na Chadi, 'yan makwabta na Chadi sun tsare tsakanin su da Allah da Chadi. Hakan ga shi kuma Muhammad Idris Deby kwana 10 sun yawa ya niki na shi. Amma kat saboda ya zama to duk 'yan ta'addar ga manyan 'yan siyasa na sun ka haɗe kai da Turawa suna nan suna wanga abu. To kuma kan ku haɗe kai da Turawan da a tare da ku waɗanda sun ka ɗaya kice daga wuta, kun gani ne da Rasha da Turkiya da Iran da Koriya da China suna tare da ku ko? To ku ɗebo sozawa maye mayan komandodi waɗanda sun san aiki su koya ma ya training. A biɗa musu kuma na'ura wadda in sun tashi kaiwa hari ko wace ƙasa sun tashi kaiwa hari, so wannan rezo nasu na waɗannan ƙasashe su ɓata shi, wanda babu wanda za su yi wani leƙon asiri sai san ta'adda sun kai hari sun komo su. A gince a yi wagga, amma ban so a yi 'yan ta'adda a yi su waɗanda za a ce a sake su cikin daji. A'a, war su ma kan suke da 'yan ta'adda ƙarƙashin nasu iko, mu ma a yi 'yan ta'adda ƙarƙashin namu iko. Kai a taru a kwaɓe ta gaba ɗai, a kwaɓe ta gaba ɗai. Magana ba dan tana da daɗi na ba, amma raina na yarda ɓaci da kashin da an kai mazu ɗan sosa. Bisa kuma an san da ba 'yan ta'adda na son kashe su, an san da makwabta na son kashe su. Tunda waɗanda 'yan ta'adda da an kashe yankin Tera, kowa ya tabbata waɗanda son kashe su ƴan Benin na son kashe su. Kowa ya tabbata haka nan tare da Faransa da Amurka. Eh? To mu ma kama mu gince mu tamu ƙungiya. Duk inda an ka ce an kawo mana hari cikin Niger, an ka bi na 'yan ta'adda an ga ƙasar sun ka hito, to su ma namu 'yan ta'adda su ko a gince a ba su makamai su ma su gince. In an kashe mana mutum 100 su gince kan da su hito da cikin wannan yankin sun ka shiga su kaso mutum 200 su koma su gida su yi kwancin su. A ta tahiya. A ta tahiya a gani in tana yiwuwa haka nan. In ba haka an kai ba, wallahi ƙasashen mu makwabtan mu ba su shafa mana lahiya. In ba haka ba su shafa mu waɗannan ƙasa ukun ga lahiya hawa ƙasa ta huɗu. Tunda ko carin gar kun gansu ana nan zama lafiya saboda an sa abin da makaman da Muhammad Idris ya yi riƙa cikin hannun shi. Na biyu kuma abin da ya sa aka zama lahiyan nan kuma, wallahi yau kuma an gidan shi ana zancen sa a mai suwa Chadi ko, to ku ta za a maida shi hanyar Chadi, amma bayan kwana 2 kuna jin ta fara barkewa wannan yanki, kuna jin 'yan ta'adda sun fara fitowa da wannan yankin. Tun ita Faransa da Amurka yanzu abin da inda Niger za ta samu ta shaida ta yi numfashi, neman na ta samu wannan wuri ta kile shi. Wannan mai da an kamai su a hanyar Chadi, na yi farin ciki da haka nan tsakanin mu da mu da Chadiya uwa guda uba guda. Amma sarwa da mi, ina son 'yan Niger kuma ku sake daga kwakwalwar ku. Ina son a ɗebi bututun mai wanda zai biya cikin Burkina shi bulle sai ya kai waccan ƙasar ta tallafa muna, wadda ta hidda mana kice daga wuta, wadda kuma ta rayu 'yan Niger, ita ya kamata a ce an yi ma. Kuma maganar nake ina gaya muku, don Allah a gince ai muna hanyar Tarago. Tarago wanda in ya fito da wannan waje, shi biyo Burkina shi aje kaya, shi biyo Niger shi aje kaya. In ana so a bulle shi har Chadi, in ana so a bulle shi har Mali. Amma Algeria Ban ba ku shawara a ce ai alaƙar Algeria ba kwata-kwata. Tunda kun gani shekaran shekara mai ƙasar Algeria ya taka jirgi ya je Tunus ya dawo yau. Menene? Saboda ya san Tunus ita a cibiyar daular Larabawa da ta'addanci ko wani iri a kullawa. Ya je can. Yanzu da hita shi da ya ba su bai, yanzu nan gashi nan cikin ƙasar da muke Libya. Yanzu ba daɗi, ba daɗi. Ba daɗi, ba daɗi. Kame na hita hankali. Kuma mun san wannan makarkashe da ya je shi kulla ta wannan waje. Eh? To don Allah a san matakin da za a ɗauka. Da yanzu wannan jirgin an kai shi Tarago da ya fito tun daga can waccan ƙasa da an kai Togo da ita ko ina ce aka ce ita tallafa mana lokacin da an ka rufe mana komi, motocin mu su hito da can, abincin mu shi hito da can, likitocin mu su samu magungunan can suka hito su to su taimaki yan uwan mu. To don Allah a yadda muka ce daga wuta a gince a yi bututun mai shi kai wannan ƙasa, su ma waɗannan ƙasashe za su cin an hormar Niger, ita ma su ci an hormar Niger. Na biyu kuma ga an hormar kada da aka sarki a can wannan waje kuma su shigo cikin Niger, su shigo cikin Mali, su shigo cikin Burkina, su shigo har cikin Chad an ana so. Kenan kanan wannan wuri an yi kafa mai kusa. In kuma ba iya a yi bututun mai hau wannan wajen, to ai shi tarago an ka yi shi ana a yi tarago a yi mai mayan hazannan da ko da zai zakkuwa shi kawo kaya shi aji na 'yan kasuwa da sha su kuma waɗannan hazannai suna cika ɗauka ɗina za a yi da wannan shingal kawai a yi azamai an ka loda mai shi birkita in yi je can bakin bahar China, in tana so ta zube ta zube, in tana so kuma ta ma ta aza suke rabban jirgi na ruwa ta ɗauka ta yi ƙasar ta. Na biyu, mai wanda aka yi ana tace a cikin Niger. To ya ke tuma ita ma Mali da Burkina a ce an yi tubbuna na mai sun kai cikin ƙasar su, su ma a tace su can cikin ƙasar su. Kuɗi ko nawa na sun sai su bakin Niger kuɗin su, mu ƴan ƙasar su su ma kansu su samu aiki. Ƙarƙashin wannan an horma da Allah ya samu da Allah aje mana cikin Niger. Tunda waɗanga ƙasashe yanzu haka ku ɗauko zancen ku ce ko makwabtaka fa, a'a, waɗannan ƙasashe sun zan uwan mu guda uban mu guda. Babu zancen sha da baya sai dai abin da Allah ya yi. Kun ba mu allashin Allah shi kawo mana gwamnatocin da za su raba mu da wagga tahiyar an ka ɗauko. Duk gwamnatin da zai hawa cikin waɗanga ƙasa uku da Mali da Niger zai ka bambanci, to wallahi za mu taruwa da kai tsaye za mu sarke shi. Ko ta ha maza ha mata sai mun sarke shi. In Mali an kaza shi bai kamar Niger, wallahi sai mun sarke shi. In Niger an kaza shi bai kamar Mali, wallahi sai mun sarke shi. In Burkina an kaza shi bai kamar waɗanga Mali da Niger, wallahi sai mun sarke shi. Shina so bai so ko dan uban wani an kaza. Kiran da nake yi kenan. Kiran da nake yi kenan. Yanzu kuma Iran yau na Niger da ake nan ana kusan kusan min za a ce za a ba su kwantar shi, za a ba su kwantar shi. To a ginci a ba su kwantar shi da ƙasar da an kasan da an ka ba su kwantar shi. Duk uban da ya mata magana za ta dake mishi shege hanci. A sallama shi aure Koriya ko da Rasha ko da Iran ko da Turkiya. A sallama waɗanga ƙasa ukun ga a sallama shi gare shi. Kuma kat Allah wadda naka shi lalace. Kai Nijar ma muna da manyan masu kuɗin da kayayyakin da aka sayowa a to a tone wannan abin suna da kuɗin za su sayo shi. Menene yasa wani mai kuɗi Nijar bai zuba kuɗi shi tona wannan arzikin? Ha? Ƴan Nijar su samu aiki ƙarƙashin shi. Menene ba a samu wannan? Ha? In China za a kawo wa, in ƴan Rasha za a kawo, in ko ƴan wace ƙasa za a kawo su musu matsayin in sun kai aiki ga abin za a biyan su. Amma ya zaman to shariki ga ƙarƙashin ɗan Nijar take. Akwai manyan masu kuɗin da ɗaya wagga sun kiya. Na biyu kuma Abdurrahman Tchiani, ina son ka ɗauki sanda wadda ba wai zancen wai kai ba da kowa ta kawo ko da uban wa ta kawo ko da ubana ta kawo ka buga ta. Na baka wannan inci Abdurrahman Tchiani. Ko da wa ta kawo ka buga ta. Yan kasuwa mai ya namu a cikin Nijar suna da kuɗi ƙasashen waje, sun shirge sun je ƙasashen waje kuma sun buɗe masana'antun ne. To duk wanda bai mai sana'a shi cikin gida ba Nijar, a bashi karto shi sa kai shi sana'in na yi, a bashi shan karto cikin Nijar ba ɗan Nijar na ba. Na biyu, duk wanda adda kuɗin da kuma cikin Nijar an kali sai kuɗin shi cikin banki sun kai wurin shi asa sana'a cikin Nijar ya ƙi sana'a ƴan ƙasa su samu ƙarƙashin shi, to a yi mai jan karto. Sana'a ko da sai su goro na cikin Nijar a hana mai sai da shi, ko goro na a hana mai sai da cikin Nijar. Tunda zai zakkuwa cikin Nijar ta ce arzikin Nijar ya je wata ƙasa can shi buɗe masana'anta. Ƴan wannan ƙasa ka iske mutum 2000 ko 1000 sun samu aiki, ga wani ƙyan Nijar kwashere cikin waɗansu ƙasashe. To ai dubara a tsaisa wannan abin. Duk manyan masu kuɗin mu cikin Nijar a bincike su, an ka bincike su, ko wani a ta a bashi lokaci.
In shekara aka bashi a bashi, in wata 2 aka bashi a bashi, in wata 10 aka bashi a bashi, in bai ne ya kirkiro sana'ar da zai azaba cikin Nijar wanda ƴan ƙasa za su unhwani da ita ba, ai dubara kawai a amshi lasisin shi gare shi. A sallamai sana'a cikin Nijar bai koma yin cikin Nijar. Ko birgi na shi na sai suwa da shi buɗa shi na sai suwa bai koma yin cikin Nijar. Kai hatta da daudawa ita da ɗoi a hana mai saida cikin Nijar. Abin ya ishe mu haka nan. Ana tace arzikin mu, a to a ta a kwaso kayan ƙasar waje, a to a sai so a ci riba, a ta koma wancan wannan ƙasa kuma a buɗe masana'antun ne a ƙyale mu nan cikin Nijar. Haka nan kwance har a ƙyale mu maka wannan fashiyar cikin waɗansu ƙasashe ana kashe mu. Don Allah ku riba ku gani yan koma kyan alji abin da aka ana yi musu. Ku riba ku gani. Kaga mutum maka mallan ya goya yar sakwatan shi kadibi sahara wannan ba ruwa ba icce. Kaga mutum ya daga biron shi maka mallan ya ce ya hau daji gida shi kalalabe. Zai kai da rayuwa. A in ba Allah ya sa wani iko namu na Nijar sun girma wurin da wuri sun cece shi ba. To dan Allah shawarar da na ba su a ce nan duk manyan 'yan kasuwan mu na Nijar, manyan masu kuɗin mu na Nijar, a tsanshe su a lisayen kwanton su. A lisayen kuma abin da gare su duk wanda adda masana'anta waje ai dubara shi tattaro shi mai ta gida. In bai tattaro shi mai ta gida ko to a ta iko su kewaye gidan shi, shi kwashi irin nashi ran nan a lura shi da jirgi shi koma kan ƙasar sama da shi da Nijar sai dai linka raƙumi bisa buzu sai linka. A yi musu wagga, a yi musu wagga, in ba wagga an kai musu ba wallahi duk yau su ɗayan Yahudawa na masu kuɗin mu na Nijar. Tunda duk wanda ta to cikin ƙasar shi ta ce arziki shi kuma wata ƙasa shi buɗe masana'anta ali su ha ƙarshe da ƙaro ko ƙaramar masana'anta ta a ce mutum 50 ko mutum 100 na aiki bisa gare ta. To da Allah ka to ka buɗe cikin gidan Allah ba a ci gaba ba. Eh? Amma yau sai ka je can tura za ka buɗe ma wata masana'anta. In ka buɗe su za su samu ma'aikata su azar suke gare ta. Ƴan ƙasa su samu aiki su ta cikin wahala mu koma cikin wahala. Eh? Ko yau alal misalin ka suke masu kuɗin mu cikin na Niger, duk waɗanda adda mayyan manyan kuɗin na an ta an kalisa rabin kuɗin su cikin Niger ba a samu rabin kuɗin su, duk kuɗin su na ƙasashen Turai. To su Turai jahilai na mahaukata na da ikai da za su zo su kai kuɗi cikin gida su kulle su, su kai kuɗi cikin gida su kulle ba su wata juyar su. Eh? In ka kai miliyan 200 ka aje cikin banki na ƙasashen Turawa, sati guda kai ka ka amshi kuɗin nan naka, to miliyan 200 nan ka samu bature ya juya su ya samu kuɗin sun kai kusan miliyan 400, kai kana nan kwance baka labari, kuma ka nan ka sakkare yan ƙasar ka, tunda menene ka sakkare yan ƙasar ka, ka kuɗin nan ka buɗe masana'ancin yan ƙasar ka samu arziki cikin ƙasar ka. Sai an kai magana ka ce a kai san burce kai dan Niger na, uwakkar ubanka da kakanka yan Niger na, ƙarya da ba yan Niger na ba, ƙarya ɗayan Yahuda na, ƙarya ɗayan Yahuda na. Eh? Ina son ka zama 'yan Nijar? Ha? Ina na son ka zama 'yan Nijar? To da Allah Abdurrahman Tchiani ka ɗauki watan sanda, ko da uban wata ka buga ta, ko da uban wana. Ko duk ɗan kaso da yau kuma da ƙasar waje, ba wai ko kai Tchiani a saman mulki in ka ce ka buga gaba ka ce a wannan kayan wana na ai mai wani rango ya biske da wanda amsa, wallahi Tchiani za mu birjaye maka, za mu birjaye maka, babu babba babu ƙarami. Duk uban da ɗauko kayan ƙasar waje inda ya shigo faranshin ta Nijar, ko uban wani a bincike kayan shi, a sa abin da a ciki, a sa abin da zai shigo da su. Babu wani ɗan gidan wana na o ɗan wana na. Wannan na ba su wannan doka, na ba su wannan doka. Gadda haka na an ka kwashiyar ƙasar ga yau kwantinar shigo a ce a kwantinar wani babbata, yau wagga tirilla ta shigo a ce ta wani babbata. In shi ba tashi ta ba, ta ɗan uwan mata shi ta koko ta ɗan uwan shi, ya san zuciyar ɗan uwan shi, eh? Ya san abin da an ka sawo ciki. Amma saboda an sawo da sunan shi kwantinar da sunan shi da iko ya gani za a ci ta gidan wani ta. An sa abin da a ciki, eh? Na biyu kuma an kai wannan a shigo kuma cikin Nijar a dibi ƴan dako waɗanda an na Nijar waɗanda an kasan da su ƴan dakuna waɗanda an kasan masu yi tsakanin da Allah suna neman zuwa su, a ɗauke su a aza musu kwantara wadda da wata iko na ba su kuɗi ta ɓoye ba a sani ba. Don motar ta shigo za a kai wa wurin lorin ta, da an kai mota ta shigo cikin bakin bariyar ta haito da gidan duwan za a kai wata waɗannan ƴan dako a sa su kuma su zan sekiritan wannan mota, su ga abin da an sarke cikin wannan gida, in gidan ƙasa na, in gidan mine, in dukkan ne, su ga abin da an sarke. In sun ga abin da an sarke, in na ƙwarai na su shiru da bakin su, in lalana su kai ƙara wajen iko, su zuwa ginshikin su da sannu ba a sani ba. Iko su sun san wanda za su yi su dira wannan wurin. To in ba haka za a yi ba, babu za a yi ƙasashen mu ci gaba. Kuma an ce duwan yau an kewaya an shigo an ce kwantina ta wani ta an ƙyale shi, ta wani ta biyo an buga mai ita kusan an ci kusan shika 50. To shi dan kasuwa An buga mai ita jika 50, shi wanda tashi ta wuce ba a amshi ko ɗaya gare shi ba. Ya ɗauko kaya ya to ya sashe su biske da wani wancan na wanda an ka buga mai ita jika 50 nafsin firi kuma shi saida su kuma. Saboda Allah ya nake wannan cikin wanga abu, zalunci bai yawa ba biske da wanga abu, eh? Tun da duk ɗan kaso da ya sayo kaya, abin da shi sai tun da inda sayo su hasuwan kawo, sai ya lissafi abin da ya kashe. Yi lokacin nan zai zakkuwa kuma ce kuma shi washin su shi lissafi ribar da zai samu sama. To saboda Allah yanzu abin da an ka taho an ɗauko shi da wani waje, an to an amshi kuɗin duwan gare shi, ya to ya hissa kuɗin duwan cikin waɗannan kaya, ya hissa kuɗin ƙyandakon da sun sauke mai cikin waɗannan kaya, ya hissa kuɗin yaran da ya mai aiki ƙarƙashi cikin waɗannan kaya. Kakana za a ce kaya su to sauƙaƙe? Kakana za a yi talaka a ce sai kaya sauƙaƙe? Eh, kakana talaka sai sayan su da siwa? Eh, abin da ya kamata talaka ya saye shi ka biyar, shi an yi ta lisa tun da ma yi lisa abin da ɗebe da kuɗin duwan da kuɗin ƙyandakon da ɗebe da waɗanda ya mai aiki ƙarshen shi, abu ya ta kusan ya kama mai kusan jika 7. To abin jika 7 ya kama mai jika 7, dole ya ta sai zuwa shi kuma sai da shi jika 8 ko jika 9 ko? Eh, to nan wannan wuri an yi ma talaka sauƙi ko ba a yi ma talaka sauƙi ba? Kenan an kashe talaka. Eh, to dan Allah na kuma na roƙe ku, na kuma na roƙe ku, a sake tahiya, a sake tahiya, a sake tahiya, ka a daidai wannan tahiya a barta haka nan. Tunda waɗanga mutanen abin da suka nuhi wa sai sun gaba da Nijar fa. Ku dan ma ku ce Faransa ta yi, Amurka ta yi, ba su ta ko ina fa. Amurka suna nan kwanci tare da ku cikin Nijar fa. Suna nan kwanci tare da ku fa. A cikin sozawan ku, in babu Amurkawa na cikin birni ba, sozawan ku kwanci tare da ku, akwai Amurkawa na cikin karkara waɗanda a can kwance tare da 'yan ta'adda, suna can kwance. Amma wa abin nan ya kai wurin da ya kamata a ɗauki mataki wa. Ya kai wurin da ya kamata a ɗauki mataki wa. Abin wa kashe wa lalace, kashe kwaɓe wa. Ni ho kiran da nake yi ce na wa. Dan Allah a sake tahiya. A sake tahiya. Kai babba an san babba na, ka san matsayin ka biska da babba yake. Albashinka na wata in ba a biya ka ba, ka tassa baki kai magana, kana da 'yancin ka kai ƙara ko wace kotu. Amma a biya ka albashinka, ka to kuma cikin shi kuma ka asa sana'a, ka koma cikin shi kuma kana danhorin mutane, kuma kayan ka sun ka dawo kuma sun ka zo bakin bariyar kuma ka rance da Allah kuma ka ce a'a wai kayan kwantinan wani ta ba ta ba ta. Wannan wa ai dubara a yadda wannan riga fa. Ko kayan Obama sun ka shigo bakin farancin ya kamata waɗannan iko na bakin farancin su bincike su. In tsakani da Allah aka yi fa, in ba su a gaba da ƙasa hawa. Ni wa kiran da nake yana yi huce na hawa. Kuma waɗannan ƙasashe da kun gaji na gaya muku, ai dubara a ɗauki mataki gare su. Wallahi ai dubara a ɗauki mataki gare su. War suka ɗauki da 'yan ta'adda suna ɗauka shigilar 'yan ta'adda, su da ba 'yan ta'adda makamai. To kuma kanku kince ku ɗauki naku 'yan ta'adda, ku ɗauki naku 'yan ta'adda, ku ɗauki naku 'yan ta'adda, kuma kanku. Inda an duk ƙasar an kai ma hari an kirbi 'yan ta'adda ko da wani waje sun ka shigo, sun ka saka an san cirin da watan ƙasa sun ka shigo ko. To ku kuma ku tattala ku 'yan ta'adda su ma su kai mata hari. A tai haka nan. Ba neman na aka yi a ƙare Afirka ba sai za ku mutum uku. To ai dubara a maishe ta haka nan. Ai dubara a ƙare ta. A ƙare ta. Ai kulkulun kuburar Afirka gaba ɗaya. Ko ba haka nasu to ai ba? Eh? Ni ka riga ka san mutumin tabbat tabbat ka san da waɗannan makwabci na shine annan shi na cuta maka. Shi na da yawan waɗannan ƴan ta'adda, shi da ƙirƙirar su, shi da ba su makamai, shi da ba su kuɗi. Kuma kana da suna kashe kai ba kamar sa mai murtani. Eh? An yau kun kashe an ce muku yau ƴan ta'adda sun fara cikin Benin sun kai horar ta yau na ta hankali sun kashe ko mutum 200 na sun hito. To wallahi gobe kana SK kawai mai ƙasar Benin ya tashi ɗan ta'adda a cikin ƙasar shi kawai shi na batun so za su ringa mai wuta. Ha? In yanzu an ka fara wannan su kuma ƴan ta'adda sun ga ƴan ƙasar da sun ka goye musu baya sun fara kashin su, za ta ɓarke a tsakanin su. Eh? Za ka iske ƴan ta'addar sun kashi wuya sun ga harkar tambata zan sun komo su gida, za su koma faɗin gawar an kai musu, gawar an kai musu cikin ƙasashen nan ga da aka ba su, ga abin da aka ba su, su kansu za su faɗin war an kai. Za ka iske wannan ta'adda ma ya hau telebizon, bambarin telebizon ko ina shi na faɗi ga abin da aka cikin waɗannan ƙasashe ƙasa uku ga zaran ga muku. Amma in wagga tahiya ta za a yi sai shi a naɗe kai sai a taru a naɗe ardin ma na Nijar gaba ɗaya ba a san ina ƴan ta'addar hitowa ba. Eh? To da Allah na kuma na roƙe ku kusan matakin da za ku ɗauka. Duk wanda ce bai son ka, kai ma ka nuna baka son shi. Duk wanda ce shi na son ka, nuna kana son shi. Duk ba wani abu na ba, Ƙasashen gar annan suna wani tsulla tsulla, suna wani kewaye kewaye. Sun ga Nijar za ta arziki na ta hankali. Kenan za su nazarin walaƙancin sun kai ma Nijar can da. Yanzu za su koma ƙarƙashin Nijar suna bauta. Za su koma ƙarƙashin Nijar, ɗiyansu da matansu da jikokinsu suna zakkuwa suna a cikin Nijar. Shi abba su kamna. Kenan kowace za mu yi musamman za mu yi mu haɗe kan da za mu samu waɗannan ƙasashe mu hana musu tai gaba. To kuma kanka kuma sa murtani. In sun mai so muku murtani na alheri, kuma so musu na alheri. In sun mai muku na ta'addanci, kuma so musu na ta'addanci. A ta haka na agawar za a yi. Eh? Ku dai ba ku gani fa, abin ya zai yana wayo. Shekaran shekara wai alal misalin mai ƙasar Bene wai a ce wai ya saka wai wurin sasanta da mutane, wai tsohon mai ƙasar Bene. Duk lokacin an samu Nijar shekarun gara an kai wai watannin gara an kai an samu Nijar takunkumi, ana na har mutane sun kai mutuwa cikin likita da yanke wutar da gona cin huyi da menene makamallan duka. Mai kasa gana Bene shina ina? Shina cikin rami na lokacin nan. Yanzu an ka beto shi, an ka mai wanka, an ka ceto Nijar to shi mutane jawabi. Ha? Ko kullana shi lokacin nan. To dinin mutane dabbobi na suka kuma yana wanga abu. To wallahi lokaci ya taƙaice, lokaci ya taƙaice gare su. Na rantse da Allah sai mun mai murtani. Ana so ba a so sai mun mai murtani Bene. Ko wace ta kai sai mun mai son Bene murtani. Kai ko ba da ikon cani na ba, wallahi sai mun mai suwa inda muna rayi. Ko ta wacce aka sai mun mai suwa. A bar ku lahiya ya Nijar.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.